الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Litinin ce da ta daidai da 19 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1433, daidai da 9 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 87 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al-Imam Muslim, wato Sahihu Muslim ibn al-Hajjaj. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, muna karatu a ƙarƙashin ainihin Kitabul Iman, wato matattarar da al-Imam Muslim ya tara mana hadisai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi magana dangane da imani da abubuwan da ke lalatar da imani da kuma mecece ingantacciyar fassarar waɗannan hadisai, da kuma waɗansu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana ayyuka da maganganu da alamomin imani. Mun shiga babu dalili ala anna hubb al-ansar wa Ali min al-iman wa min alamatihi. Babin da ke bayyana dalilin da ke nuna cewa ƙaunar mutanen Madina, Ansarawa, da kuma ƙaunar Sayyidina Ali to na daga cikin ainihin imani, sannan kuma na daga cikin alamar cewa akwai imani tattare da duk wanda ke ƙaunar su. Wa bughduhum min alamatin nifaq, sannan kuma kin Ansarawa da kin Sayyidina Ali to alama ce daga cikin alamomi ta ainihin wato munafinci. Hadisin farko da muka karanta a ciki wanda za mu sake ɗaukowa akai yana bayyana ainihin ɓangaren farko na babu, shine cewa ƙaunar Sayyidina, wato ƙaunar Ansar, alama ce ta imani. To akwai daga cikin hadisan da malam ya kawo, Imam Muslim din, akwai hadisin da ke magana musamman akan Sayyidina Ali, dan haka a babin ya bayyana gaba ɗaya. Muslim ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Shu'ba an Abdullah ibn Abdullah ibn Jabr qala sami'tu Anas yaqulu. Abdullah dan Abdullah dan Jabr na daga cikin ainihin tabi'ai, yake cewa na ji malami na Anas qala, Anas dan Malik ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ayatul munafiqi bughdul ansar. Alamomin munafiki na daga cikin su ainihin shine kin mutanen Madina. Wa ayatul mu'mini hubbul ansar, alamar mu'mini kuma ita ce ƙaunar mutanen Madina. Waɗannan sahabbai da suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka zauna da shi lafiya, suka mutunta shi, faradiyallahu ta'ala anhum fil akhirati wal ula. Wannan hadisin kamar da muka fara gabatarwa jiya, Anas ya fitar da shi, kuma Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Sannan daga cikin malaman da suka fitar da shi banda Bukhari da Muslim, al-Imam an-Nasa'i da Ahmad da Abu Nu'aym sun fitar da wannan hadisi. Na daga cikin fa'idoji da muka fara tattauna na wannan hadisi cewa bayanu alamatil imani wa huwa anna ash-shakhsa idza ahabba al-ansara dalla ala annahu mu'min, kama nassa alaihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wal aks bil aks. Na daga cikin alama ta imani a ga cewa mutum yana ƙaunar waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mutanen Madina, mutanen kirki. Wannan na nuni ga cewa shi mumini ne, kamar yadda nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗin nan ya bayyana karara. Idan akasin haka ya bayyana, to haka al'amarin yake kuma akasin. Ma'ana idan mutum ya ƙi waɗannan mutane da suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ba shi mafaka da mazauna a lokacin da duk duniya aka juya mishi baya, to babu shakka alama ce ta munafinci ga duk wanda ke kin su. Wa minha bayanu anna hubb al-ansari bal hubb as-sahaba jami'an unwan li hubb rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ƙaunar Ansarawa Ba Ansarawa ba ma, ƙaunar sahabbai baki ɗaya to alama ce ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anna bughdahum unwanun li bughdihi, kuma kiyayyar sahabbai ko kiyayyar Ansarawa to alama ce ta ainihin kin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda manzon Allah da kanshi cewa yake fa bi hubbi ahabbahum, da ƙaunata ne za a ƙaunace su. Wato duk wanda ke ƙaunata to ya ƙaunace su domin yana ƙaunata. Wa bi bughdi abghadahum, sannan duk wanda kuma yake kin su to ba dan komai yake kin su ba sai dan yana ƙina. Wannan hadisin ya ƙara fito da mas'alar ƙarara, wato duk mutumin da aka ga cewa yana ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to yana ƙaunar su ne saboda ƙaunar da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan mutumin da aka ga yana ƙin sahabbai to kiyayyar annabi ce ta bayyana a cikin kiyayyar ainihin sahabbai. Kamar yadda kullum nake gaya mana, Ahlus sunna da ke bin manhaji na salaf su ne kaɗai suke da adalci a wannan ɓangaren ma. Nawasib wasu mutane ne waɗanda sun fi yawa a yau a ƙasashe irin ƙasashen Sham, a nan aka fi samun su. Su ne ƙarara za ka jin an kira sunan Sayyidina Ali ko Fatima ko Hassan ko Husaini suna tsine musu albarka. Waɗannan mutane zindiƙai ne saboda sun ƙi jinin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu alheri tattare da su ko misqala zarrati. Kamar yadda Shi'a Rawafid su kuma sun warwatsu a ɓangarori da yawa daga cikin ɓangarorin duniya har da nan Najeriya, waɗanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waɗannan ma zindiƙai ne, babu alheri ko misqala zarratin tattare da su. Duk mutumin da zai ware sahabi ya ce sahabi kaɗai yake ƙauna da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce baya ƙaunar ƴaƴa da jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, baya ƙaunar surukin manzon Allah Sayyidina Ali, wannan mutum zindiki ne. Tare da cewa yana da wasu nassoshi fa da ya riƙe, waɗanda nassoshin suna nuna falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma falalar matayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma zindiƙancin shi ya bayyana ne ta hanyar aiki da wasu nassoshin da yin watsi da wasu nassoshin. Domin yadda nassi ya ce wajibi ne a dubi darajar ainihin sahabbai a ƙaunace su, wajibi ne a dubi darajar matan Annabi a ƙaunace su, haka kuma nassi ya ce wajibi ne a dubi darajar ƴaƴa da jikokin Annabi a ƙaunace su. To zindiƙanci ne mutum ya riƙe wannan nassin ya bar wancan. Afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashadd al-'adhab. Haramun ne ɗaukar wani nassi, don in kuka duba tunda muka fara karatu a cikin ɓangaren da ya shafi waɗannan mas'alolin, kullum ana gwagwarmaya ne akan khawarijawa sun riƙe wasu nassi ne sun yi watsi da wasu, murji'awa sun yi riƙe wasu nassi ne sun yi watsi da wasu, haka yan shi'a sun riƙe wasu nassi ne sun yi watsi da wasu, haka nan nawasib sun riƙe wasu nassi ne sun yi watsi da wasu. To as'adun nas bi isti'malin nusus, mafi azurtuwar mutane ta wajen aiki da nassoshi su ne malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa irin tasu, as-salafu salih, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Su ne tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya wajabta mana da nassin da Allah ya wajabta mana mu kaunaci mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da matan shi da ƴaƴan shi da jikokin shi da duk waɗannan salsalar zurriya tashi waɗanda suka tsayu akan abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsayu akai, wajibi ne a kaunace su. Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Manzon Allah yake ce manzon Allah ka faɗa wa jama'a cewa duk alherin da ka kawo musu ɗin nan baka neman su baka ladan komai sai dai a kaunaci danginka na jini.
Wajibi ne ka ƙaunaci as-sayyida Fatima, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Wajibi ne ka ƙaunaci Al-Hasan, ka ƙaunaci Husaini, wajibi ne ka ƙaunaci as-sayyida Khadijatul Kubra, wajibi ka ƙaunaci as-sayyida Aisha, Sauda, Zainab, duk waɗannan mataye na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ƴaƴan shi maza da mata, tattaɓa kunnen shi, bayin shi, duk wani wanda yake da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne ka kaunace shi. Nasoshi sun tabbatar da wannan. Haka kuma nasoshi suka tabbatar da cewa duk wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ka kaunace shi, domin Allah ya kaunace shi, manzon Allah ya kaunace shi, Allah ya yi shaidar imanin shi, manzon Allah ya yi shaidar imanin shi, Allah ya gafarta musu zunubansu kaf. Kenan yanzu mun yadda cewa suna da zunubai domin mutane ne, to amma Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyin Alqur'ani ya gafarta musu. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. الله ya gafarta musu, ya musu tattalin aljanna. To yanzu irin waɗannan mutanen ne za ka riƙe wani nassi ka yi gaba da su ka ce saboda ga wasu abubuwa? Irin waɗancan mutanen ne da suka fito cikin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ka yi gaba da su? Kun ji fuskar da ta sa mu Ahlus sunna da muke bin manhajin malaman farko muke bakar gaba da 'yan shi'a, muke kuma bakar gaba da ainihin nawasu. Dan haka yadda muke kin khawarij, haka muke kin murji'a, haka muke kin nawasu, haka muke kin rafida. Ba dan kun ba, saboda babu abin da jikan manzon Allah ya maka ko dan manzon Allah, ba abin da matar manzon Allah ta yi maka da zaka ainihin saka gaba da kiyayya. Duk kafiran duniyar nan zuciyarka bata wadatu daga kiyayya da su ba, sai ka hada da jikokin manzon Allah, sai ka hada da sahabban manzon Allah, sai zama kai baka da waɗanda zaka tsinewa albarka sai su Abubakar Siddiq da Umar da Hafsa da Aisha. Baka da waɗanda zaka yi wa ƙazafi sai su Muawiya da Abu Sufyan da ainihin Yazid. Kai ba wanda ta dame ka a duniyar nan, ba wanda ta bata maka rai sai ainihin Fatima, ba wanda ya bata maka rai sai Sayyidina Ali. Waɗannan su ne abubuwan da muke kiran al'umman musulmi su sa kunne su ji wai menene muke faɗe ne. Wai haka siddan ne muke kin ƴan shi'an nan? Haka siddan ne muke kin khawarij? Haka siddan ne kawai muke kin murji'a? Mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa tilka ummatu qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'maluna. Mutane ne sun riga sun wuce, aikin da suka aikata sun aikata, bai shafe ka ba, abin da kake aikatawa ba zai shafe su ba. Kai naka musuluncin, amma ka ce ba zai yi kai musulunci ba sai ka tsinewa Abubakar Siddiq, ba zai yi kai musulunci ba sai ka tsinewa Aisha, sai ka tsinewa Hafsa, sai ka tsinewa ubanta Umar. Me suka maka? Ka ce sun yi zalunci, ka ce sun yi kafirci, ka ce sun yi ridda, ka ce sun yi kaza, ka ce sun yi kaza. In aka ce ka kawo dalili ba za ka kawo, sai dai ka je ka kawo ƙarerayin da wasu zindiƙai suka rubuta don su faɗa da addinin musulunci, don su raba kan al'ummar musulmi, domin babu yadda al'ummar musulmi kansu zai haɗu a daidai lokacin da ni ina cewa Abubakar radiyallahu anhu, ina cewa Aisha radiyallahu anha, kai kuma kana cewa Abubakar da Aisha la'anatullahi alaihima. Kai ba zai taɓa haɗuwa tsakanin ni da kai ba, ko an haɗa munafunci ne. Shi yasa za ku ga duk lokacin da suka kira taro a Najeriya, za su kira taro, za su je su yaudari kansu tsakanin mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu da mutanen shi'a, su yi hayaniyar shekara cewa kansu ya haɗu, sai kuma su koma wannan yana tsinewa abin da wancan ya yarda da shi, wancan yana tsinewa abin da wannan ya yarda da shi. Sai ka ce ashe waccan taruwar wacce iri ce? Ina magana haɗin kan? To sa'an nan yaushe zai zama ni da na yadda da Sayyida Fatima ina cewa radiyallahu anha, na yadda da Ali in ce radiyallahu anhu, na yadda da Al-Hasan da Husain ina cewa radiyallahu anhuma, kai kuma kana cewa Allah ya tsine musu albarka, yaushe kanmu zai haɗu? Dan haka mu da ke bin manhajin salafiya ba mu cikin wannan zindiƙancin, kuma ba mu cikin wancan munafincin. Zindiƙanci shine zagin sahabban annabi da zagin mataye da ƴaƴaye da jikokin annabi. Wannan zindiƙanci ne. Me ma'anar zindiƙanci?
Munafunci wanda yake kaiwa zuwa ga ƙoƙarin rusa addinin musulunci. Ba mu cikin wancan munafuncin kuma na cewa mun san kana zagin sahabban manzon Allah, sannan za mu je mu yaudari kanmu mu ce wai mun haɗu da kai a wani wuri, wai haɗuwar haɗin kai. Ba za ka taɓa jin mu ba. Duk waɗanda za ka ji ɗan harbatu mati ne waɗanda ba su da bambanci da junansu. Lallai ne, dole ne kowane musulmi ya tsarkake bakin shi daga zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarya ne a ce gwagwarmayar musulunci ba za ta yi ba sai an tsine wa Abubakar da Umar. Ƙarya ne a ce ba za a iya kafa daula islamiyya ba in ba a tsinewa ainihin wato Aisha da Hafsa. Kamar yadda yake ƙarya ne a ce musulunci ba zai yiwu ba sai ana zagin Sayyidina Ali, ana tsinewa ainihin As-Sayyida Fatima, ana tsinewa Hassan da Husaini. Yo, wani irin musulunci ne wai sai ba zai yiwu ba sai da zagi? Da za ka mutu a musulunci baka taɓa zagin kowa ba, da za ka mutu a musulunci baka taɓa tsinewa kowa ba, ba abin da zai nakasa musuluncinka in ka je lahira. To yaushe za a ce la wala'a illa bi bara? Ba zai yiwu a ƙaunaci annabi ba da shi da 'yan gidan shi sai in an kyamaci, sai an la'anci, sai an yi baran-baran tsakanin kai da sahabbai. Yaushe annabi ya karantar da mu haka? Har ka ji zindiki irin Ibrahim Zakzaky yana cewa waɗannan sahabbai wai sun zauna ne tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin munafunci da makirci. Kenan ba su zauna da Annabi lafiya ba? Kenan Annabi bai ji daɗin rayuwa da su ba? Waɗannan a cikin gida matan shi Aisha da Hafsa an ce kullun su ne mai kulle-kulle, waɗannan kuma a waje su ne mishi kulle-kulle. Kenan Annabi ana nufin bai zauna lafiya ba kenan, don duk ɗan adam yana rayuwa ne tsakanin matan shi da kuma ainihin abokan shi. To in ya zama matan maciya amana, abokan maciya amana, kenan shi bai samu daɗin rayuwa ba. Don haka al-Imam Abu Zur'at ar-Razi yake cewa waɗannan mutane 'yan Shi'a fa sun nufi su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, amma ba su samu damar haka ba. Don haka sai suka tike akan ainihin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin in ka fito kana zagin Annabi, kana cin mutuncin Annabi, ba yanda zai yarda da kai. To amma za ka samu wawaye da waɗanda kansu ya buga, in kana zagin sahabbai za su iya ɗaukan cewa eh, abin da kake faɗi daidai ne. Don daga cikin musibar da aka haɗu da ita a ƙasar nan tamu ita ce ba a yi wa mutane darussa na musamman akan ainihin falalar sahabbai. Za ka samu mutane da yawa kullum hayaniyar da ta dame su akan waliyai, akan ƴan ƙungiya, akwai akan shehunnai, amma akan sahabbai fa wane ne zai ba da muhimmancin a karantar da mutane darussa akan ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Wannan kuma wani abu ne wanda bai damu mutane ba. Yana daga cikin kuma manhaji na malaman farko, hatta rubuta littattafai suke fada'ilus sahaba. Al-Imam Ahmad ibn Hanbali ya rubuta littafi Fada'ilus Sahaba. Al-Imam Abu Nu'aym ya shiga ƙasa ta ainihin wato wajejen ƙasashen Iran a wancan lokaci, don dama mutumin yankin ne. Ba Asbahane ne, Asbahana kuma yanzu a cikin ƙasar Iran ma take. To ya shiga cikin yankin sai ya ji irin yadda suke zagin sahabbai, sai zo rubuta littafi Fada'ilus Sahaba, falalar sahabbai. Waɗannan mutanen da Annabi ya ce kaza game da su, su ne kuke zagi? Al-Imam an-Nasa'i ya shiga ƙasashen Suriya shi kuma tun a wancan lokaci, sai ji irin yadda suke tsinewa Sayyidina Ali, sai zo rubuta littafi Khasa'isu Ali, darajojin Aliyu da manzon Allah ya faɗi na musamman. Haka malaman farko suke, haka malaman hadisi suke, suna ƙoƙarin ai balancing ne, suna ƙoƙarin a daidaita ne. Don me zaka zagi sahabi? Abokin manzon Allah ne, yaron manzon Allah ne, almajirin manzon Allah ne, hadimin manzon Allah ne. Don me zaka zagi Aisha? Matar manzon Allah ce, masoyiyar manzon Allah ce, manzon Allah na kaunarta, yar gidan babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me zaka zagi Fatima? Fatima yar manzon Allah ce, jinin shi ce, manzon Allah ya haife ta, yana kaunarta fiye da kowace ƴa a duniyar nan. Dan me za a ce wannan ce zaka zama aboki a bazzagin ka? Waɗannan jikoki da ka gansu Hassan da Husaini, huɗu ba manzon Allah yake ya hange su an shiryo su sun to masallaci, ya yanke huɗu bai ya sauka kan mimbarin ya je ɗauko su, ya zauna dafa'an akan mimbarin, ya zaunar da wannan a cinyar dama, wannan a cinyar hagu.
Yace waɗannan huma raihanataya, ya ce farin cikin zuciyata kenan. Man ahabbahuma fa bi hubbi ahabbahuma, wanda dukke ƙaunarsu ya ƙaunace su don yana so na. Sai ka buɗe baki ka ce waɗannan Allah ya tsine musu albarka, me suka yi maka? Kana jin wannan zagin da zai koma kan manzon Allah ba? To kuma dan menene aladai ne mu za a ce ba za mu fushi ba? Wai sai a ce ana zagin sahabban manzon Allah, to kai me ya dame ka? In ana zagin waliyanka baka bacin rai? Shehunan ƙasar nan kusan duk da na bi na zauna da su, ane musu magana zagin sahabbai, sai ce zagin sahabi ba wani abu ne, kawai siyasa ne. Sai in ce zagin waliyi fa, sai ran mutum ya ɓaci. Ma'ana za a zagi waliyi, kai ka tabbatar waliyi in dai da gaske kake yi yana da daraja, amma fa bai kai darajar sahabi ba. In an zagi waliyinka ranka zai ɓaci, amma in an zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce ba wani abu ne, siyasa ce. Wannan maganar ni da Sheikh Sharif Saleh abin da ya gaya min kenan a cikin gidan shi. Zagin sahabi sai ce ai siyasa ce. Nace amma ka san ana yin wannan a Najeriya? Malam ya ce shi gaskiya bai sani ba. Nace amma malam ka taba jin ana zagin waliyi a Najeriya? Ku ɗibi waɗannan kasusuwa da nake magana ku rinka kai musu. Ba na shakkar duk wata magana da ne a nan a gabatar da ita a gaban wanda ne a ɗauke ta kuma ta je lahira a gabatar da ita. Tsakani da Allah wani irin abu ne wannan? A wasu sun ware suna zagin waliyi kuna taɓa baki. To wasu kuma sun zage sun ware suna zagin sahabbai, su ma ba sai ku tayar da babbaki, domin su ma sahabbai waliyai ne, bal hum sadatu awliya illah, duk wani wali ma sahabi ne a gaban shi. Amma ba za a yi fushi akan an zage sahabbai ba. To wajibi ne ku gane wannan mas'alar, wallahi alazim sharrin masu yin ta su ne su Zakzaky yan shi'a ko, wallahi ya fi sharrin yan Boko Haram. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Ka riƙe wannan ƙasar din kuma ka sa mishi rana, zaka ce Albani ya taɓa faɗi. Sharrin waɗannan mutanen wallahi ya fi sharrin waɗannan da suka zo suna buga bama-bamai, su ma lokacin nasu ne bai yi ba. Makaman da suke da su waɗanda suka shirya za su yaƙi musulmi a ƙasar nan sun fi makaman da 'yan Boko Haram suka tara. Inda ma ka koma ka saurari kasusuwan shekaran jiya, menene bambancin khawariji da ɗan shi'a? Khawariji yana da tsaurin ido ne, ɗan shi'a kuma matsoraci ne. Amma da zaran ɗan shi'a ya ga jaula, ya ga sarari ya samu, to a lokacin zai bayyana kanshi. To amma duk waɗannan abubuwan an ƙi daga kai a lura da su. Kawai kullum abin da ake kallo, a mutane ne waɗannan suna son su yi musuluncin su kawai shikenan ba wani abu. Duk sarakunan nan ka zauna ka abin nan suna fama da jahilci akan waɗannan abubuwan. Sai mas'alar ta zo ta faru, sannan kuma sai a zo ana cewa anna haza, yaya wannan abun, ta ina za a bullo mishi? Ko kun fahimta jama'a? Dukkanin wata da'awa yadda za ka gane haɗarinta ga al'ummar musulmi ko al'ummar ƙasa shine ta ɗauki zafi akan wasu mutane. Tsari kenan. Duk wata da'awa da za ta zanta ɗauki zafi akan wasu mutane, a dan me ba a so a yaɗa da'awar? A yaɗa da'awar shine manufa, amma dan me za a ɗauki zafi akan wasu mutane? To daga nan zaka fara hangen akwai wani haɗari tattare da wannan da'awar. Dan me za ku ɗauki zafi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me suka yi muku? An zo ana da'awa a da ana cewa gwagwarmaya za a kafa gwamnati, za a kafa daula islamiyya. Yanzu wannan magana gaba ɗaya ka daina jinta. Sai dai kullum aka zo magana sai dai ayyarfe ayyarfan magana, ayi bakar magana, ayi habaici ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan yanzu wannan hadhihi hiya al-ghayatul quswa lid-da'wa. Dama can abin da aka nufo kenan, amma sai aka fake da kaza. To wajibi ne ku kuma malaman ahli sunna, wallahi tallahi in ba munafinci da yake neman ya rinka kama da yawa daga cikin ku ba, wajibi ne wallahi ku fito ku haddade ina ne da'awar musulunci. Amma yanzu kowanne ya je saboda yana son jama'atu ta bashi kujera a ainihin headquarter ta, Saboda haka yana ɓoye aƙidojin shi. Sai ka ga malamin ahli sunna da ya wa'azi ya soki kaza, ya soki kaza, yau sai gan shi ya je ya shiga cikin wannan abin saboda wai yana son a ce shi ma ɗaya daga cikin mambobi ne na taron ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam. Kai wai mukami ne da ne ka fito takara mana a unguwarku, ka kai resigning daga malantar. Malamai dole ne ku fito ku bayyana duk wata barna, wallahi tallahi ta shafi addini ko ta shafi rayuwa. Amma wallahi munafunci ne ana zagin sahabban annabi a ƙasa, kuna malamai ku ja baki ku shiru, ku ɗauka wannan matsala ce wadda masu yin ta suna yin ta ne don su ɓata wa 'yan izala rai. Tunda ku suna yin ta ne don su ɓata 'yan izala rai, kai kuma 'yan izala na baka haushi, shikenan su je su ci gaba da yi. Haka Boko Haram ta fara. Lokacin da ta fara, gwamnati tana ji tana gani, duk SS na ƙasar nan suna da rahoto akai. Ba abin da SSS ba su da rahoto akai game da Boko Haram. Duk abin da suka ce ba su sani ba, tun daga tasowar arbin har zuwa yau ƙarya suke, sun sani. Amma da farko abin da suka ɗauka, wasu yara ne suka tashi su ne wasu Malam Ja'afar da su Malam Albani rashin kunya, don haka a basu banza ta karwofi. Don haka a lokacin da a kashe malami irin Malam Ja'afar, amma babu fallan takarda ko ɗaya da gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar Kano ko masarautar Kano ta tattala don neman haƙƙi akan haka, saboda suna ganin abin bai shafe su ba. Amma yanzu da aka zo ana kashe su fa, gashi nan neman sulhu suke, don Allah ku fito a sulhunta ku, ku fito a yi sulhu da ku. You are so faceless, ba a san ku ba, ku fito a sulhunta ku, ku zo ku haƙura, za a bar muku masallacin ku, ku yi komai, ku fito yanzu saboda suna kashe su. Amma da farko fa sun ɗauka cewa wata fitina ce ta taso za ta ƙarar da malaman da suka dame su, don haka bari su batta. Haka yanzu ma wannan shi'a ana ganin wasu ne suka tashi suna faɗin abubuwan da 'yan izala ba sa so, don haka kawai bari a basu su gama ɓata 'yan izala rai. Sai sun gama za su bi duk za su bubbuge waɗannan. Ku je ku binciki tarihin Baghdad. Tarihin Baghdad, ƙasar Iraq, ƙasa ce wadda take cike da ahli sunna da kuma mabiya ɗariƙun Naqshbandiyya. Sai 'yan ɗariƙan Naqshbandiyya suka buɗe wa 'yan tsiraru 'yan shi'a ƙofa su taho masallatansu da hubbara-hubbara ɗinsu su zo su yi ta yin ibadoji, tunda dai suna faɗin abubuwan da ahli sunna na jin zafi. Da waɗannan 'yan shi'a suka yi ƙarfi, sai suka bi suka kashe waɗannan shehunnai na ɗariƙan Naqshbandiyya, sai suka yi taking over, sai suka ƙwace masallatansu. Abin da yake faruwa kenan shekaru 20 da suka wuce nan, zuwa suke yi nan masallacin Tudun Wada, masallacin Tudun Wada na anguwar kan dutse ne ko ina ake cewa ɗan dutse, nan wannan masallacin suke ciko makara lokacin suna zuwa da ita da mai da makamai, da an tashi rikici sai su bi su daddatse su. To a lokacin ne sai gashi kuma suna cewa wai za su yi jihadi a kansu. Sannan je kaka bincika me ya faru a Rigasa, sannan je kaka bincika me ya faru a ainihin Sokoto masallacin Bello, anan suka kashe malam dan mai shiya. Ba dan izala bane, ba salafiyanci yake ba, dan dariƙar qadiriyya ne. Me yasa suka kashe shi? Saboda haka duk wanda ya munafunci jama'a, sai munafunci ya bi shi. Amma lallai ne ku fito ƙarara ku wa'azi cewa aqidar shi'a da ake zagin sahabbai ba addini bace. Amma in kayi shiru, yan shi'a suna da ainihin wani wa'azi na shekara da suke yi, sai su zo sai su gayyato ka, wai za a zo wai makon haɗin kai, sai a ce to kai ne za ka yi wa'azi tunda kai baka magana akan shi'a. Sai ga an gayyato malami daga izala ko malami daga ɗariƙa. Na ce munafunci dodo ne, tana nan za mu zo mu ji tsakaninku. Saboda haka mu kam wallahi ba haɗin kai tsakaninmu da duk wani zindiki da zai buɗe baki ya tsine wa Abubakar ne Siddiq ko ya tsine wa Fatima, wallahi tallahi wannan arne ne, ba za mu taɓa haɗa kai da shi ba wallahi. Babu kuma wata nasara da za ta ci da za a ci ta wai dan an haɗa kai da wannan. Wai sai a ce wai ku zo ku haɗa kanku don ku tunkari abin da ke tunkaro ku. Wannan da za ku haɗa kai da shi yana ɗaya daga cikin bala'in da ke tunkaro ku.
Ka je ka karanta littafin Al-Bidayah wa Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi. Kafirai ba su samu damar cin Iraki ba a lokacin khilafa ta musulunci ta farko a Iraki sai ta hannun ainihin 'yan Shi'a. Haka a yanzu kafirai ba su samu damar cin Iraki ba a lokacin ainihin shugabancin Saddam sai ta hannun 'yan Shi'a. Yanzu da suka gama wannan munafincin da ta kwaɓe musu, ka sake jin muryar Muqtada Sadar? Saboda wasu abin da suke gani su kira kafirai su zo su kawar musu da Saddam, dan ana ganin wai Saddam ahli sunna ne. Shikenan an kawar da Saddam, suna ganin ƙasa ta koma tasu. Shikenan America kuma sun ce a shine sun koma kuma suna faɗa da su. Munafunci dodo ne. Dan haka ku tsaya kaifi ɗaya kuma alƙibla ɗaya. Duk wanda ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ba musulmi ba ne, kaka zauna da shi. Ba abin da zai haɗa ka da shi wallahi. Dole ne a kiyaye mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wallahi dole ne a nuna fushi kuma ko ina kar kai kara, dan munafunci ne yake faruwa. Sai a samu wani dan siyasa ko wani mai kuɗi sai ya kira malaman Shi'a, sai a samu wani dan siyasa ko mai kuɗi sai ya kira malaman Izala ko malaman da ake cewa ahli sunna, sai ya tara su a falo guda, sai ya dafa musu taliya da wake su ci, sai ka naira 50 50 ya zuba musu a envelope. Shikenan sai je, shikenan Allah za ta mala ai mana addu'a, Allah za ta mala ai mana addu'a, sai je yana buɗe ƙirji cewa wai ya hada kan yan Shi'a da ahli sunna. Ka ji zindiƙanci. Ka haɗa kansu sun fayyace aƙidojinsu sun daidaita. Ko yara ka samu suna faɗa ka kore su kawai, za su je su haɗe. Zaunar da su kowa ka ji me ya faru. Zaunar da Ahlus sunna ka ce kai eh mallazi tantaqimu alaihi ar-rafidi, me kake tuhuma dan Shi'a da shi? Ya fito ya faɗa. Ka ce ina tuhuma shi da ya kafirce wa Allah, yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsine musu albarka, yana fasikantar da su, yana kafirta su. Sai a ce to kai dan Shi'a kaji abin da wannan yake tuhumarka da gaske ne? To in dai ya tabbata dan Shi'a, to zai fito ya ce a yo ai shi bai dama Abubakar sahabi ba ne tukuna. Zai ce to ai ma kawai wannan kissa ce, ba a taba yin wani mutum ma Abubakar a duniya ba. Dan haka kwantar da hankalinka, dan ka ji ana zagin shi ba damuwa, don ma a tarihi ba taba yi ba. In kai ma ka iya wannan falsafar sai ka ce okay, ba a taba yi ba kake zagi a iska, eh to dena. Saboda wawantar da hankalin mutane har faɗi suke sai su ce ba a taɓa yin wani sahabi Abu Huraira fa a duniya ba. Ƙarya ce kawai aka zauna aka ƙirƙiri wani abu wai aka sa mishi suna Abu Huraira, sai aka yi ta yin ƙarya da wannan suna saboda wasa da hankalin mutane. Yadda suke ɗaukar iya karatun su karatun mujalla ne, haka suke ɗaukar kowa ma karatun shi karatun mujalla ne. Saboda haka wannan yaudarar an daɗe ana yin ta. A tara su a ɗumama musu ɗan wake su ci a falo, shikenan kowanne sai a koma wai ana cewa wai an haɗe kan ƴan Shi'a da ainihin Ahlus sunna, shikenan shi ya rinka alfahari akan haka. Wallahi kuna yaudarar kanku ne. Idan za ka yi haɗin kai tsakanin mutane guda biyu ko sama da biyu da ke faɗa da juna, sai an binciki kowanne menene matsalar shi game da wane ya faɗa, a bashi ansa ko a yi mishi maganinta, sannan a bashi haƙuri, sannan a yi wancan. Amma ɗan Shi'a kuma zagin sahabi a wurin shi shine asalin addinin Shi'a, yadda in ka cire zagin sahabi a cikin addinin Shi'a ba za ka sake jin magana ɗan Shi'a ba. Ina tabbatar maka da wannan, a cikin addinin Shi'a ka cire zagin sahabi. Dan haka in kuka haɗu da ɗan Shi'a karan farko ka ce mishi za mu yi magana, amma maganar sahabbai mu aje ta gefe guda, sai ka ce saboda Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wannan al'umma ta wuce, abin da suka aikata sun aikata, dan haka mu yi magana tsakanin ni da kai. Sai ka ga ba shi da point of discussion, he has nothing else to comment on, ba shi da sauran abin da zai sake magana akai. Domin me? Ka riga ka kura gudun shi, iya gudun kenan. Dama in an ba da dama a yi magana akan sahabi zai ce maka sahabi kaza, sahabi kaza, sahabi kaza. In babu damar magana akan sahabbai, akwai majalat da yawa, akwai fagage da yawa a yi magana akan su, sai ce maka a'a.
Professor ne Ba'irani, professor ne scientist. Muka haɗu da shi a gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nake ce mishi, to tunda kai masani ne, yanzu a matsayinka na mai ilimi kana ga ba za mu yi wani abu da za mu ci gaba ba tsakanin ni ahli sunna da kai dan shi'a wanda zai ciyar da musulunci gaba, mu manta da waɗannan bayan Allah waɗanda abin da suka yi a zamanin su ya wuce? Sai ce ina zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba ne a ci gaba a duniya yanzu, kawai dole sai an tsine wa Abubakar da Umar. To ka duba, idan ya zama professor ne, professor in the field of scientist, because of the dogmatic thinking, saboda irin wannan bakar aƙida da ra'ayi da aka saka mishi tun yana yaro, duk da karatu da ya na boko ya kai professor, kan shi bai waye a watsar da wannan hayaniyar a zo a yi me zai ciyar da musulmi gaba ba. Me kake tunani kenan? Zai zo yana karantar da 'ya'yan musulmi physics ko chemistry ko wani abu makamancin haka, yana sako musu waɗannan munanan aƙidojin, dan shi abin da ya dame shi kenan, tunda yana ganin ba abin da zai yiwu yau sai an tsine wa Abubakar da Umar. To kai ka duba wannan. Ambasadan Najeriya Muhammad Abubakar Cika wanda ke Iran yake faɗin ga yaran nan ana tura su sai a ce sun karanta accounting, sun karanta kaza, sun karanta kaza. Yace sai zaunar da su sai a binciki babu komai a kansu, sai dai kawai me doctrination din, indoctrination, kawai aqidar shi'a za a je a saka musu, sai a ba yaro certificate sai a ce ya karanta accounting. Sai a zo sai a ce a zaunar da waɗanda suka karanta accounting a bincike shi, sai a ji ba abin da yake akan shi, bai san komai na accounting, bai san komai na business admin, kawai aqidar shi'a aka je kawai aka dura mishi aka, sai aka ɗauko certificate aka bashi aka ce ya karanta political science. Da kanshi yake cewa suna ɗalibai lokacin a nan ABU suna jin abubuwan da muke faɗe su ne mana musu, ya ce sai gashi yanzu da suka tafi ƙasar gashi nan abubuwan da muke faɗe sai gashi nan sun gani. To me ranar a ce wai a faɗa maka magana ba za ka yarda ba, sai barna ta faru sai ka ce wallahi ashe wani ka faɗa kuma. So da haka waɗannan bayanan jama'a duk na yi su ne a ƙarƙashin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa fa buhibbi ahabbahu, wanda duk ke ƙaunar sahabbai to ya ƙaunace su saboda ƙaunar da yake min, wa bi bughdi abghadahum, wanda kuma duk yake kin sahabbai to ya ƙi su saboda ya ƙi ni. Dan haka kar ya zama su ne abin kin ka na farko, in ma kiyayya ce fara kin manzon Allah sannan sai ka ƙi su. Kar ya zama in ma soyayya ce su ne abin soyayya ka na farko, fara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ka ƙaunace su. Allah madaukakin sarki ya taimaka. ومنها بيان أن حب الأنصار عنوان لمحبة الله تعالى لمن أحبهم. Wannan hadisin yana nuna mana cewa ƙaunar Ansarawa mutanen Madina alama ce ta ƙaunar ainihin wato da Allah madaukakin sarki wato yake yi wa wanda ya ƙaunace su. Wa bughduhum liman abghadahum, wanda duk kaga ainihin yana kin su, wa bughduhu liman abghadahum, wanda duk kaga yana kin su to alamar Allah ya ƙi shi ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'ati, saboda ga wani hadisi nan da za mu zo mu karanta ba da jimawa ba, annabi na cewa man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda dukke ƙauna Ansarawa Allah zai so shi, wa man abghadahum abghadahu Allah, wanda dukke ainihin wato kin su to Allah madaukakin sarki zai ƙi shi. Wa minha bayanu manaqibul ansar, har wayo yana daga cikin abin da wannan hadisi ke karantarwa, hadisin yana bayyana darajojin lansarawa mutanen Madina, haifu ja'ala Allah hubbahum shu'batan min shu'abil iman, domin annabi ya mai da son su ya zama ɗaya ne daga cikin rassan imani, limubabaratihim bil istijabati lidinihi ta'ala, ba dan koyi ba saboda gaggawa da suka yi wajen amsawa addinin da Allah ya aiko annabi da shi, wa nasrihim rasulahu sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma irin yadda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa iwaihim, da kuma irin yadda suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama lahu wa lil muhajirin fi dinihim, haka kuma suka tarbi waɗanda suka yi hijira suka ainihin bi addinin Allah.
Waɗannan mutanen Madina kenan, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, ga dukiya, ga ƙasar Madina, ga ƴaƴa, suka ɗibi ƴaƴansu ƴan mata suka aurar wa muhajirai, suka ɗibi matan aurensu suka rinka saki suna auratarwa da muhajirai, suka rinka ɗiban dukiyarsu gonaki. Kai ka ga mutumin da yake da gonar gado shekaru aru-aru ya yanka ta biyu kyauta ya ɗauka ya ce ya ba wani. Kai ka dubi wanda yake da ainihin dukiya jali irin na ɗan kasuwa, ya raba kasuwar biyu ya bayar da shagon nan nashi gaba ɗaya. Waɗannan mutane mutanen arziki ne. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da ya zo rasuwa ya ce to mutane baƙi yawa suke ƙara yi, Ansarawa 'yan gari kuwa raguwa suke yi. Sai ce don girman Allah ina wasiya ga duk wanda zai zama sarkin musulmi a bayana ya mutunta mutanen nan. Mutanen nan almajiran manzon Allah ne, sun tarbi manzon Allah, sun bashi ƴaƴayensu ya aura. Manzon Allah ya aura da yawa daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ansarawa ne. Waɗannan mutane sun ɗauki dukiya sun ba manzon Allah, sun yi wa manzon Allah kara. Don haka duk wanda ya karɓi mulki ya mutunta su, ya yafe musu game da laifuffukan da za su kai ya riƙe su, to mutanen kirki ne. Don haka lallai ne ka ƙaunace su, lallai ne in ƙaunace su, kowa dole ya ƙaunace su. Wannan yana daga cikin lazimin addini. Ina fata an gane. قال في الفتح وإنما خلص الأنصار بهذه المنقبة العظمى. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce to me yasa ne aka ware muhajirai mutanen Madina da wannan daraja mai girma? Sai ce lima fazu bihi duna ghairihim min alqaba'ili, saboda sun samu ayyuka na nasara da suka yi a cikin addinin musulunci wanda sauran al'ummomi da kabilu ba su ba. Min iwa'in nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa man ma'ahu. Kaga dai su suka bai manzon Allah mafaka, suka rufa manzon Allah asiri, suka kuma tsaya suka kare shi. Wal qiyamu bi amrihi, sannan suka tsayu da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya neme su da yi. Wa muwasatihim, sannan suka kyautata manzon Allah bi anfusihim wa amwalihim, da kawunansu kuma da dukiyoyinsu. Dan girman Allah ka dubi yadda Ummu Sulaimin Rumaisa take ji da Anas. Ita da kanta in ta tashi takan ce Anas dan lelena, khassati dan lelanta ne, amma ta je ta kaiwa Annabi shi gashi nan ya rinka maka shara, ana aiken shi aike, ma'ana yanzu kamar ta bautar da ɗanta kenan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kun fahimta? Saboda haka mutanen nan sun yi wa manzon Allah duk abin da ake nema. Wa isarihim iyyahum fi kafirin min al-umuri ala anfusihim, sannan mafi yawancin al'amura in suka taso suna zabar manzon Allah da shi da jama'a shi da suka taho daga Makka, suna fifita su akan kansu. Fakana sani'uhum lidhalika mujibun limu'adatihim jami' al-firaq al-mawjudina min arab wa ajam. To kun ga irin wannan alherin da suka yi, to za a samu cewa kuma manzon Allah ya nuna musu ƙauna. To irin wannan ƙauna kuma takan ja me? Takan ja maka kiyayya. Ku duba da kyau ku gani, ko a ma'aikata ce kafi kyautata wa shugaba, sai shugaba kuma ya fara nuna maka wata soyayya ta musamman. To me zai faru? Duk ma'aikatan kuma sai su fara kinka. Malam Ibn Hajarin yana cewa to wannan aikin nasu da suka yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara bayyanar da ƙauna gare su. Misali, wata rana an zo ana wasan harbi, da manzon Allah ya zo ya samu ga waɗannan Ansarawa ga waɗannan muhajirai sun ware, waɗannan Ansarawa daban muhajirai sun ware. Da manzon Allah ya zo ya duba nan Ansarawa ne nan muhajirai ne, sai ya shiga cikin Ansarawa. To yanzu kaga hatta mutanen Makka za su fara jin haushin a waɗannan mutanen yanzu ya fi son su fiye da mu kenan. To shine Ibn Hajar ya ce to sakamakon irin waɗannan alherai nasu, manzon Allah sai ya fara nunar musu da ƙauna, Sai kuma wannan ya fara jan hankalin sauran wasu ƙabilu tun daga Larabawa har waɗanda ba Larabawa ba zuwa ga ainihin wato ƙinsu. Wal adawatu tajurru al bughd, sannan ita adawa takan kai zuwa ga ƙiyayya. Thumma kana makhtasu bihi mimma zukira mujiban lil hasad, sannan irin waɗannan darajoji da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi, su kuma za su ja a rinka musu hasada. Wal hasad yajurru al bughd, ita ko hasada tana kaiwa zuwa ga kiyayya. Falihadha jaa at-tahzir, to kaji dalilin da yasa Annabi yake tsoratarwa kenan min bughdihim, cewa duk yadda kaga manzon Allah ya kaunaci mutanen nan yana faɗin alheransu ko karkake su. Dan haka yi gargaɗi na musamman akan kinsu, wa targhibu fi hubbihim, da kuma kwadaitarwa game da son su, hatta ju'ila zalika ayatal imani wan nifaq, har sai da manzon Allah ya sanya kaunarsu alama ce ta imani, kinsu kuma alama ce ta munafinci. Tanwihan bi'azimi fadlihim, Annabi ya haka ne dan ya bayyana girman falalarsu, wa tanbihan ala karim fi'lihim, kuma dan ya nuna ainihin wato aikin su da suka yi manzon Allah ya yaba. Wa in kana man sharakahum fi ma'ana zalika musharikan lahum fil fadl al madhkur, ko da ike inda za a samu wasu al'umma sun yi aiki irin nasu a wannan zamanin, za a iya cewa sun samu falala irin tasu. Kullum bi qistihi, kowanne zai samu nashi rabon. Wa qad sabata fi sahihi Muslim, يعني الحديث الآتي آخر الباب، عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له: لا يحبك إلا مؤمن. Yace ai hadisi ya zo a cikin ainihin Sahihu Muslim, shine a ƙarshen wannan babin da muke karatu za mu zo kai shi. Annabi yana cewa Aliyu, babu mai ƙaunar ka sai mu'mini, wala yubghiduka illa munafiqun, kuma babu wanda yake kin ka sai munafiki. Dan haka duk wanda kaga yana ƙaunar Aliyu to mu'mini ne, duk wanda kaga yana kin Aliyu munafiki ne. Wa hadha jarun bittiradi fi a'yan as-sahaba radiyallahu anhu litahaqquq mushtarak al-ikram fi jami'ihim lima lahum min husn al-ghana fi ad-din. Wa qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ba'da dhikrihi mazaya al-ansar, wa qad qaddamnahu ma nasuhu, wa hadha al-ma'na jarun fi a'yan as-sahaba. To ina sauran sahabbai fa da Annabi ya faɗi wannan magana ga Sayyidina Ali? Sai aka ce ai wannan magana da Annabi yake faɗi akan Sayyidina Ali tana gudanuwa akan sauran sahabbai, ba dan komai ba saboda irin halaye da ɗabi'un da Aliyu yake da su. To waɗannan sahabbai masu su ma suna samun wannan daraja, kamar yadda waɗannan halaye da waɗannan Ansarawa suke da su, Annabi ya faɗi falalarsu, wanda ya kwaikwayi halaye irin nasu shi ma zai samu irin waɗannan falalolin. To sai dai kuma Allah madaukakin sarki ya so ya kambama sunan Sayyidina Ali a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah ya so ya kambama sunan Ansarawa a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kal khulafa'ir rashidin wal ashara wal muhajirin, bal wa fi kulli sahaba, iz kullu wahidin minhum lahu shahidun wa ghana'un fi ad-din wa asarun hasanun fihi, fa hubbuhum li hadha al-ma'na mahdul iman. Kowane sahabi zaka same shi da ire-iren waɗannan kyawawan ɗabi'u da kuma irin yadda ya kai gudunmawa ga addinin musulunci. Don haka ƙaunarsu baki ɗaya tana samar da tsantsar ma'ana ta imani. Wa bughduhum lahu mahdun nifaq, sannan ƙinsu kuma na samar da cikakken munafunci. Wa qad dalla ala sihhati ma zakarnahu qawluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama fima akhrajahu al-Bazzar fi ashabihi kulluhu. Ga maganar da Annabi ya faɗi a cikin hadisin da al-Imam al-Bazzar ya ruwaito a cikin littafin shi al-Musnad. Annabi ya ce: faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, wanda ke ƙaunar waɗannan sahabbai to yana ƙaunar su ne saboda ni. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda kuma duk ainihin wato yake kin su, babu shakka kiyayyar da yake muni ce take bayyana a cikin su. Malam yake cewa lakinnahum lamma kanu fi sawabiqihim wa maratibihim mutafawitina, sai dai kuma wajen ayyukansu na musulunci wasu suna fin wasu, wajen martabobinsu da Allah ya ba su wasu sun ɗaukaka akan wasu. Faminhum almutamakkin al-amkan wattali wal muqaddim, daga cikin su akwai wanda yake ya riga ya samu daraja daraja zaunanniya daram dam, Kamar irin su Abu Bakr da Umar da Usman da Ali, waɗannan as-sabiquna al-awwaluna, da kuma waɗanda suke biyo bayan su. To khassal amkan minhum bizikri fi hadha al-hadith, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ware ɗaya daga cikin waɗannan da darajojinsa suka fice a cikin ainihin wannan hadisi. Wa in kana kullum minhum lahu fi sawabiq ashrafu hadithin, ko da yake fa kowane sahabi kuma in aka ɗauko shi zaka ga akwai wani hadisi da annabi ya taɓa faɗin wata daraja tashi, wadda wannan darajar sai kuma ka ji wani shi ma bai same ta ba. Kaga kowanne annabi sallallahu alaihi wa sallama na yaba mishi ne a daidai lokacin da yabo ya kai gare shi. Wa hadha kama qala al-ali al-a'la subhanahu wa ta'ala: la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Allah da kanshi ya faɗi irin wannan saƙon a cikin Alqur'ani, ya ce hatta cikin ku sahabbai, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kamin fatuhu Makka ba za su yi daidai da ainihin waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan an yi fatuhu Makka ba, darajarsu ba za ta yi ɗaya ba. Ma'ana kafin a ci Makka da yaƙi, waɗanda suka yi sadaka, suka yi alheri, suka yi jihadi, darajarsu ta ɗaukaka fiye da waɗanda sai bayan an ci Makka da yaƙi suka aikata haka. Ila qauli, inda Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma kowane sahabi Allah ya mishi tattalin sakamako kyakkyawa, shine aljanna. Allahu akbar. To haka dai malam ya ci gaba da maganganu dangane da waɗannan sahabbai. Babu shakka maganganu ne waɗanda yake mun yi su da Hausa, ba lallai sai mun sake karanto su ainihin da Larabci ba, har inda ya kawo maganganun Ibn Rajab ainihin wato Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. To bayan nan sai mu ci gaba da karatun ainihin hadisan Sahih Muslim, a inda Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Habib al-Harithi, haddathana Khalid ya'ni ibn al-Harithi, haddathana Shu'ba an Abdullah ibn Abdullah an Anas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال. Muslim ya samu wannan hadisi daga malamin shi Yahya dan Habib al-Harisi, shi ko yake cewa ya samu wannan hadisi daga malam Shu'ba dan Hajjaj, Shu'ba ya samu wannan hadisi daga nashi malamin Abdullahi dan Abdullahi dan Jabar, tabi'i ne, shi ko daga nashi malamin Anas dan Malik, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, annabi ya ce: hubbul ansari ayatul imani wa bughduhum ayatul nifaqi. Kaunar Ansarawa alama ce ta imani, sannan kuma kin Ansarawa alama ce ta ainihin munafunci. Wa haddathani Zuhair ibn Harb qala haddathani Mu'adh ibn Mu'adh حول السند وحدثنا عبيد الله بن معاذ واللفظ لا حدثنا أبي حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت قال سمعت البراء يحدث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال في الأنصار: لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، من أحبهم أحبه الله ومن أبغضه أبغضه الله. Muslim ya samu wannan hadisi daga malamin shi mai suna Zuhairu dan Harb, Abu Khaisama An-Nasa'i kenan, ba Nasa'i Nasa'i mai littafin An-Nasa'i ba, an gosu ce ta ɗaya kawai. Qala, shi ko yake cewa haddathana Mu'adh ibn Mu'adh, malamina mai suna Mu'adh dan Mu'adh ya karantar da ni ainihin hadisi. To sai Muslim ya tsaye da isnadin a nan, sai sa hawala sanad, ga kuma wani isnadin yasa wa haddathana Ubaydullah ibn Mu'adh, Ubaydullah dan Mu'adh al-Anbari ya ba mu hadisi, wal lafzu lahu. Muslim ya ce lafazin da zan kawo ɗin nan to nashi ne, wato ba lafazin Zuhairu dan Harbin ba ne. Shi ku ainihin Ubaydullah dan Mu'adh ya ce haddathana abi, babana malam Mu'adh dan Mu'adh al-Anbari ya karantar da mu hadisi. Shi kuma mahaifina ya ce haddathana Shu'ba, malamin su Shu'ba ya karantar da su, an Adi ibn Thabit, daga nasu malamin mai suna Adi dan Thabit. Qala, Adi dan Thabit ya ce sami'tu al-Bara'a, na ji malami na Bara'u dan Azib, yuhaddithu an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana ba da hadisin da ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annahu qala fil ansari, ga maganar da annabi ya game da Ansarawa, ya ce la yuhibbuhum illa mu'min, babu wanda ke kaunarsu sai mu'mini, wala yubghiduhum illa munafiqun, sannan babu mai fushi da su sai munafiki. Man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk ke kaunarsu Allah zai so shi, wa man abghadahum abghadahu Allah, wanda duk ya fushi da su Allah zai fushi da su, Allah zai fushi da shi. Kun ji duk waɗannan manzon Allah yana faɗi ne dan a kiyaye ka a samu kai a irin halin da waɗannan zindiƙai suka saka mutane. Ka ji yaro ɗan ƙarami ya miƙe yana tsinewa Abubakar ne Siddiq, wai an sa shi a islamiyyar yan Shi'a. Ka ji yaro ɗan ƙarami, yarinya ƴar ƙarama, uwarta tun tana ƙarami an sa mata Aisha, ka ji ta ce wai kada a sake ce mata Aisha, ita a rinka ce mata Indo. Dan ta ji wasu la'anannu sun buga kanta, wai ta ji ba ta ƙauna Aisha, wai dan haka a rinka ce mata Indo, a daina ce mata Aisha. Duk wannan zindiƙanci ne. Wacce riba ce wannan da'awar ta kawo? Wacce riba ce wannan da'awar ta kawo? A ce ba abin da da'awar ta zo da shi sai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ba wanda zai bi da'awar ka ga ya samu karatu, ka ce mishi a ina ka samu karatu, ya ce a cikin wannan tafiyar da yake yi. Ba za a sa a karantar da ku ilimi ba, sai dai a taro a tara muku lacca, a sa littafi a karantar da ku, a koya muku nahwu da sarf, a koya muku ilimin tafsiri, a koya muku kaza, a koya muku kaza. Ku yi ilimi yadda yake za ku iya gano abin da ake faɗi daidai ne ko ba daidai ba. To amma sai dai kawai wani ƙato ya je ya saurari BBC, ya saurari abin nan, kawai ya zo ya tara kanku, ya buga kanku, ya je taro an gaya mai kaza, an gaya mai kaza, kawai ya zo ya faɗa muku. In an ce ina hujja take, ce in kai mai karatu ne ka je ka duba littafai. Haka ake reference? Kai ina ka je ka karanta a cikin littattafan, faɗi ko da guda ɗaya ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisi na Bara'u Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Sannan bayan Bukhari da Muslim an samu Tirmidhi da al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah, dukkanin su ainihin sun fitar da wannan hadisi. Abubakar ibn Abi Shayba da al-Imam Ahmad da Abu Nu'aym sun fitar da wannan hadisi, kamar yadda Ibn Hibban ya fitar da shi. Al-Imam Al-Hafiz Al-Baghawi ya fitar da wannan hadisi a cikin Sharh As-Sunnah. Na daga cikin matsalolin wannan hadisi, kamar yadda muka gabatar a baya, shine yana bayani akan anna hubbal ansari min al-iman wa bu'duhum min an-nifaq, wa huwa wajhu irab al-musannif rahimahullah ta'ala lahu huna. Kaji dalilin da yasa Muslim ya kawo wannan hadisin a nan, saboda hadisin yana bayanin alamar imani, kuma wannan kitabul iman ne. Kaji dalilin kawowa. Wa minha bayanu fadl al-ansar, wannan hadisi yana nuna falala Ansarawa, wa anna hubbahum sababun li mahabbati Allah ta'ala liman ahabbahum, wa bughdahum sababun li bughdihi liman abghadahum, na'udhu billahi min bughdihi. Wanda duk ya kaunaci Ansarawa alama ce ta cewa Allah zai kaunace shi, wanda duk ya ƙi su kuma Allah zai ƙi shi. Wa minha anna al-jazaa'a min jinsil amal. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa duk irin sakamakon da kaga ya faru gare ka a duniyan nan ko a lahira ko, to ka ɗauka irin aikin da ka aikata ne. Fa innal ansara lamma ahabbu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ashabahu alkiram jazahum Allah ta'ala an ja'ala hubbahum alamatal iman. Ansarawa Allah ya mu'amalance su ne yadda suka mu'amalance shi, da suka kaunaci manzon Allah sai Allah ya kaunace su. Haka abin yake. Jama'a ku fahimci wannan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Haka Allah ya ce a cikin Alqur'ani, annabi ka faɗa musu, Allah kuke so, eh to ku kaunaci manzon Allah, Allah madaukakin sarki zai kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Saboda haka kuna ƙaunar Allah, to ku kaunaci manzon Allah. To ƙaunar manzon Allah, Allah zai muku sakamako ya kaunace ku. Saboda haka Ansarawa sun kaunaci manzon Allah, Allah ya kaunace su. To kai ma ka kaunace su, Allah ya kaunace ka. Ka ƙi su, Allah ya ƙi ka. Ka'ida ce. Shine wal jaza'u min jinsil amal. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا يبغض الأنصار رجل يؤمن بالله واليوم الآخر. أبو هريرة أتكون أن الرواية يكي manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce babu wani mutum da ke da imani da Allah da ranar lahira da zai ki mutanen Madina. Duk mutumin da kaga ya ki su to dalili ne akan bai imani da Allah da ranar lahira ba. Wannan hadisi Muslim kadai ya rawaito shi, Bukhari bai rawaito shi ba. Sannan al-Imam Ahmad da Nasa'i sun fitar da shi, Abu Nu'aym ma ya fitar da wannan hadisi. Wa haddathana Uthman ibn Muhammad ibn Abi Shayba haddathana Jarir hawala sanad wa haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Abu Usama kilahuma an al-A'mash an Abi Salih an Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yubghidu al-ansar rajulun yu'minu billahi wal yawmil akhir. Al-Imam Muslim ya samu wannan hadisi daga malaman shi guda biyu waɗanda suke kuma wa da ƙani ne. Malamin farko shine Malam Usmanu dan Muhammad dan Abi Shayba, shi ko yake cewa haddasana Jarirun, Jariru dan Abdulhamid ya ainihin karantar da mu hadisi. Sai Muslim ya ce hawwala sanad, bari ya sake kawo maka wani isnadin na biyu, sai kuma ya ce wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haka nan Abubakar dan Abi Shayba ya karantar da mu wannan hadisin. Da Abubakar da Usman uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, gidansu ɗaya, malaman su ɗaya galibi, sannan kuma almajiran su ɗaya. Kaga Muslim ya karatu a wurin su gaba ɗaya. Haka rayuwa take fa. In ka samu kanka kai ɗalibin ilimi ne, tawali'u zakai, ka je ka tsuguna gaban wane ya karanta maka, wane ma ya biya maka, duk wata harara da wani kyala da wani abin nan sai ka haƙura. Abdullahi dan Abbasin bayan ya zama babban malami suka tambaye shi, algafarta malam, ya akai ga kaɗan yaro ɗan ƙarami amma ga tarin karatu? Sai ce to ba wani abu ba ne, ina da haƙuri ne a wurin malamaina. Yace kaga tun da nake bana sallama da malamina, in naje ƙofar gidan malamina bai fito karatu ba sai in zauna. Yace wani lokacin bacci ya ɗauke ni, ƙura da guguwa ce ta ɗibo datti tana zuba mini, in tashi in kakkaɓa jikina har sai malam ya fito ya biya min karatu. Wani abokin Ibnu Abbas da suka fara karatu shi ya gudu, yake cewa kar ku yi mamaki da kuka gan shi gashi dan mitsili amma da karatu. Yace yana da dauriya ne, yana da juriya ne. Haka suka ce akhilan tanala ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa irsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. Suka ce ba za ka taba samun karatu ba sai ka hada abubuwa guda shida. Zaka'un wa irsun, sai kana da basira, sai kana da kwaɗayin abin, wastibarun sai ka jure da girman ka, wata malamin ka zai gaura maka mari, ya zage ka, ya taka ka, sai kai haƙuri saboda kana da manufa. Duk wanda ya makarantar boko shekara 30 zuwa har san da bature ya zo, ba wanda bai ci doka wurin seniors ba. Haka ne ko ba haka ba? An ƙwace maka kifin gwangwani, an ƙwace maka gari, kai wani senior ma zai harɗe kafa ne kawai, sai ka ji ya ce wani shegen ko wani shege ya zo. Kai junior in kana kusa fa a guje baka zo ka yi ruku'u a gaban shi ko sujuda, sai ce tafi ka je ka haɗo gesha. Da la'asar sakaliya dan aji 4 ko dan aji 5 yana jin yunwa, sai zauna kawai a wata kwana sai ce wani shegen, kawai haka zai faɗi mubtada, wai wani shegen ya zo. Kai kuma fa ba ka san da kai yake ba, amma saboda ka san azabar da za ta same ka in ya gano kana kusa baka zo ba, sai ka taho a guje, sai ce je ka kawo gesha da madara, sai ka je ka ɗauko cikin geshan ka da madara ka kawo, sannan ya jijjibge ka, in ka juya ka tafi kuma ya dawo ya ce ya zai maka aiki ba kai godiya ba, sai ka ce thank you sir. Da haka ne yau ka ji wani ya zama director, da haka ne wani ka ji ya zama commissioner, da haka ka ji wani ya zama minister, da haka ka ji wani ya zama engineer ko lawyer ko medical doctor. Haka suka yi haƙuri. Amma ilimin addini yau in aka mari yaro shikenan, sai ka ji uwar shi ta ce ba za ta yadda ba, abin ma cin zali ne. Ko kun fahimta jama'a?
Yawa malamai na addini, ku yi ƙoƙari ku fitar da quality, nagartar da ke ilimin addini, har mutane su gane ilimin addini is worthy of everything, cewa ilimin addini ya kai a sha duk wata wahala. Amma yanzu saboda falalar karatun boko ta bayyana a hannun mutane ne, don an ga ɗan boko yana da mota, ɗan boko yana da gida, ɗan boko yana da kuɗi, ana ba ɗan boko muƙami. Shi yasa duk wahalar da yaro zai sha, sai ka ji uwar ta ce, "To ka daure, ka daure, haka haka, ka daure, ka daure." Da an kai shi makarantar islamiyya, malami ya mishi bulala ɗaya, sai ka ji uwar ta ce bata yadda ba, saboda ta san wai ko ya gama ba zai zama minista ba. Wata ruwawa ta taɓa faɗin haka a Abuja. An ɗauki malami yana karantar da yara karatun Alƙur'ani, ya ba su hadda sun kasa, sai ya tsula a ɗanta bulala. Sai sun ce, "Kake dukan mu ɗa? Kai da ka haddace Qur'ani me ka gama? Ba kana ne da kake ba? Kuma kai baka dukan mu ɗa dan bai iya ba, ka rabu da shi mana inda bai iya ba." These are life stories. Kawai darajar addinin ce da ilimin addinin bata bayyana ba, amma darajar boko da addinin boko ta bayyana. Don haka za ga duk wahala mutane suna sha. Kun fahimta jama'a? Mace tana biya wa ɗanta naira 60,000 a tam a makaranta. Wannan na magana kusan shekara 12 da ta wuce, tun lokacin Abacha. Tana biya mishi 60,000 a makaranta. An zo an kafa makaranta hadda, an ce 10,000, ta ce a'a, ita ba za ta iya ba, akwai wani buzo yana gadi can gidan can, za ta ringa kai shi kawai yana biya mishi karatu. Wallahi alazim jama'a, wannan a gabana akai, 60,000 take biya mishi, yana primary 2, 60,000 a tam a shekara 180,000. Ana magana tun zamanin Abacha, wajen shekara 10. Amma sai aka zo aka buɗe makaranta ta hadda Alqur'ani, sai aka ce to shikenan naira 10,000 a tam. Sai ta ce a abin yayi mata tsada, abin ma ba saboda Allah ba ne. To akwai wani buzo yana gadi a can ƙofar gidan can, za ta rinka kai yaron kawai yana koya mishi, duk dai ba Qur'ani ba ne. Ka duba wannan dan girman Allah. A wajen karatun boko, she looks for the best school for her child, tana neman wa ɗanta makarantar da tafi kowace. Amma wajen karatun addini fa, ko ina ɗan ya je yayi. Amma fa in yayi karatun can na boko, bai karatun addini ba, idan uwar ta mutu ya manta da ita kenan, sai shekara zai kai 10,000 a buga hotonta, a yi mata obituary a jaridar Concord. An fahimta? Amma in ya iya Qur'anin nan fa, ya san falalar, ya san darajar, zai zauna ya mata addu'a ko yaushe. Sannan mai malamai suka ce, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Allahu akbar. Idan kai ƙoƙari ɗanka ya iya karatun Alqur'ani, ka ji ranar alkiyama ana tashin alkiyama sai a ce ina wane da ɗan shi ya iya Qur'ani, sai a ɗago ka, sai a maka naɗin sarauta, ɗan galadiman lahira. Ko kun fahimta jama'a? Ka zama hakimin aljanna. Allahu akbar. A naɗa maka fa, sai a ce ina, sai a kai shi aljanna. Mala'iku su ne mishi kirari. Sai Malam Shatibi ya ce, o kaji uban wanda ya iya Qur'ani, kaji darajar shi, kaji uwar da ɗanta ya iya Qur'ani, kaji darajarta. Sai ce, dan Allah me kake tunanin shi ɗan da ya iya Qur'ani? Sai ce, ulaika ahlullahi, waɗannan su ne fadawan Allah, wasafwatul mala, su ne zaɓaɓɓu a gaban Allah. Ba za ki fatan ɗanki ya zama haka ba? In zo an ce an daki ɗanki a makarantar karatun Qur'ani, makaranta allo, zai ce ba komai, ba komai, ba wani lallashin shi ma da baki ki bashi haƙuri. Sai a ce annabin da ya zo da Qur'ani haka ya sha wahala, ayoyi 5 ne za a biya mishi, amma ya ce faghattani hatta balagha minni al-jahd, ya ce mala'ika ya shaƙe ni, da ya sake ni sai na ji na galabaita, amma duk da haka ya ce iqra, Karanta, na ce ma ana bi qari. Wannan malamin bai koya wa ɗalibin karatu ba fa, kuma ya ce yayi, ya kasa. Yau ba sai a ɗaga mai kafa ba, amma aka shaƙe shi. Ya sake cewa yi karatu, ya ce ban iya ba, aka shaƙe shi. Balle malamin da ya koya wa ɗanki ɗan ya kasa hadda, yau ba kamata ya ma sai ya suma ya ji ƙanshin lahira sannan ya dawo ba. Saboda haka mutane, wallahi in za ku sacrificing ƴaƴanku akan ilimin addini, wallahi tallahi ku yi. Kuma duk wannan yahudancin ya zo ne sakamakon an yi watsi da harkar karatun Alƙur'ani game da me? Game da harkar rayuwa da kuma karatuttukan da aka ɗauka na boko. Jami'ar Azhar a shekarun baya ba za ka shige ta ba sai ka haɗa haddar Ƙur'ani. Na haka a lokacin ba wanda ya kai malamin Ƙur'ani daraja a ƙasar Masar, don kowa na son ɗan shi shiga jami'ar Azhar. Na haka da an haifan maka ɗa sai ka je ka samu alaramma malamin Ƙur'ani ne, sai ka ce ala gafarta malam, to an haifo almajirin ka fa, akwai kana da almajiri a gidana. Tun kafin a yi suna za ka fara wa malami hidima, saboda da zaran yaro ya isa sai ka kawo shi. Domin in ya je jami'ar Azhar yana da credit kaza, yana da credit kaza, sai a ce madalla, sai a ce ka haddace Qur'anin, ya ce, sai a ce shiga ɗakin can. Sai je ya samu wasu kurawan alarammomi ne sun zauna sun yi zuru-zuru da juna, kowa ya haɗa hadda Qur'ani, sai a zaunar da kai a tsakiya. Sai wannan ya ce maka idza waqa'atil waqi'a, sai shiru, ka ci gaba. Can kana cikin yi sai ka ji ya ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani. Haka sai sun yawo da kai tsaf a cikin Qur'ani, sun tabbatar ka iya, sannan sai sa hannu a takardarka sai a baka admission. In ba haka ba wallahi ƙarya ne, ba za ka karanta physics ko chemistry ko geography ko law ko engineering ba. Saboda haka zaka zo ka sami yanzu tsohon lauya a ƙasar Masar hafizin Qur'ani ne, injiniya a ƙasar Masar hafizin Qur'ani ne. Me yasa? Don ba za a bashi admission a cikin wannan jami'a ba sai ya hada hadda Qur'ani. Me yasa ba za a kawo wannan sharadin jami'ar Ahmadu Bello ba? Me yasa ba za a kawo a jami'ar Sokoto ba? Me yasa ba za a kawo a jami'ar Maiduguri ba? Me yasa ba za a kawo a Bayero ba? Me yasa ba za a kawo a duk jami'o'in mu ba? Sai a ce yaro sai ya ci points kaza. Duk wani point ƙarya ne, ka ji kawai, duk wani point ƙarya ne, duk wani credit ƙarya ne. Exam yana da haɗari. Exam khafidatur rafi'a, sai kaga mai ƙoƙarin tsaya ya faɗi, sai kaga dumbu ya ci. Sannan duk wannan hayaniyar da suke na exams malpractice, duk su gama hayaniyar, gashi nan ana ta rubuta wasu yara jarabawa, duk a gama duk sai kaga cewa abin ya zama ƙarya. Amma a ce yau sai ya haɗa hadda Qur'ani, ka gaya min wanda zai rage yana wasa da Qur'ani kuma. To kuma me zai sa ba za mu yi haka ba? A da an taba sai a ce NUC, University Commission, ai jami'o'in ga ka'idojin su da suka ce, shikenan ku yi ta bin ka'idojin, za ku je ku sadu da Allah. Ga yaran nan suna fita da digiri, wani ko karatun Fatiha da Tahiya bai iya ba, wani ko tsayuwar sallah bai iya ba, kuma in ya je garin su shi za a tsaya takara. Da haka in ya je majalisa ko bismillah ya miƙe zai yi, sai kaga bai iya ba, saboda gaba ɗaya rayuwar shi kaf an cire Qur'ani a cikin ta. Ko kun fahimci wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka Imam Muslim ya karɓo wannan hadisi daga malaman shi guda biyu, ɗaya Malam Usmanu dan Abi Shayba, ɗaya kuma Abubakar dan Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ya ce haddathana Abu Usama, Malam Abu Usama ya karantar da mu. To sai Muslim ya ce kilahuma, da Malam Jariru dan Abdul Hamid da Malam Abu Usama dukkanin su anil A'mash, daga al-Imam al-A'mash, an Abi Salih, daga Abu Salih as-Samman, عن أبي سعيد دقى أبو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يبغض الأنصار رجل يؤمن بالله واليوم الآخر. Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira baya ainihin fushi, baya kyama Ansarawa. Wannan hadisi Muslim kada ya ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi ba. An samu al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi a cikin Kitabul Musnad. Malam Abubakar bin Abi Shayba din ma ya fitar da shi, kamar da al-Imam Ahmad da Abu Ya'la dukkan sun fitar da shi a cikin littafansu masu suna Musnad.
Abu Nu'aym a cikin Al-Mustakhraj ya fitar da shi, Al-Imam Ibn Manda a cikin Kitabul Iman ya fitar da shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع وأبو معاوية عن الأعمش حول السند، وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن عدي بن ثابت عن زر قال علي قال قال علي والذي فلك الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم الأمي إلي ألا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. Muslim ya sake samu wannan hadisi daga malamin shi mai suna Abubakar dan Abi Shayba, shi ko daga nashi malamin mai suna Waki' dan Jarrah, shi ko daga malamin da Abu Muawiya, dukkanin su anil A'mash, daga al-Imam al-A'mash. Sai Muslim ya sake ɗauko ni isnadin ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya, Malam Yahya dan Yahya wato At-Tamimi An-Naisaburi ya karantar da mu hadisi. Wal lafzu lahu, Muslim ya ce lafazin da zai kawo na wannan hadisin na riwayar Malam Yahya ne, ba na lafazin Abubakar ibn Abi Shayba ba ne. Akhbarana Abu Muawiya, shi ko yake cewa malamin mu mai suna Abu Muawiya ya karantar da mu hadisi an al-A'mash, daga A'mash, shi kuwa A'mash an Adi ibn Thabit, daga Adi dan Thabit, an Zirr, daga Zirr dan Hubaysh, qala yake cewa qala Ali, Ali Allah madaukakin sarki ya ainihin kara mishi yarda ya ce wallazi falaqa al-habbata, ina rantsuwa da Allah wanda yake tsaga ƙwaya, ƙwayar hatsi. In aka shuka dawa ko masara ko shinkafa, wane ne ke tsaga ta ta fito da shuka? Allah ko? To Sayyidina Ali ce na rantse da Allah. Wa bara'an nasamata, ina rantsuwa da Allah wanda ke halittar rai, bara'a bara'a halitta daga ainihin ƙasa, wanda yake halitta rayuka. Innahu la ahadun nabiyyil ummi sallallahu alaihi wa alihi sallama ilayya, wallahi akwai alƙawari wanda annabin nan ummi. Me ake nufi da annabi ummi? Shine annabin da ya bayyana a cikin mutanen da suke ainihin ummiyai, wato rubutu da karatu bai shahara a cikin su ba, ko kuma annabin da yake ummi ne wanda yadda mahaifiyar shi ta haife shi haka ainihin wato yake. Wato annabi bai iya rubutu da karatu ba, amma ya zo da ilimin da ya gagari masu rubutu da karatu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To a Sayyidina Ali yake cewa alƙawari ne annabi ya mini cewa Allah yuhibbani illa mu'min, babu wanda zai kaunace ni sai mu'mini, wala yubghiduni illa munafiqun, kuma babu wanda zai ƙi ni ya ƙi jini na sai munafiki. Dan haka duk mutumin da kaga baya ƙaunar Sayyidina Ali ko, to wannan mutumin zunzurutun munafiki ne. Duk mutumin da kaga yana ƙaunar Aliyu ko, to wannan mutum ainihin yana da imani. Kaji dalilin da yasa Imam Muslim ya kawo hadisin a cikin Kitabul Iman. Wannan hadisi Muslim kadai ya fitar da shi banda Bukhari, amma daga cikin malamai akwai al-Imam Tirmidhi da Nasa'i, dukkaninsu sun fitar da shi. Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin dukkanin littattafan shi. Littafin shi na farko da ya fitar da shi shine As-Sunan as-Sughra al-Mujtaba, wannan da muke karantawa a nan, da kuma littafin Al-Kubra, sannan sai kuma a cikin littafin Khasa'isu Ali. Wannan littafin na jinkirta ne sai mun je wani babi na musamman zan zo da shi. Littafi ne sukutun da guda sayyidina al-Imam an-Nasa'i ya rubuta shi kamar yadda na faɗi a ɗazu. Ya shiga ƙasar Syria ne sai ya samu ana zagin Sayyidina Ali. Dama nan ce daba ta Nawasib, suna tsinewa Sayyidina Ali. Shine sai ya rubuta wannan littafi yana bayyana wannan mutumin da Annabi ya faɗi waɗannan darajojin kuke zagi. Suka bi Imamun Nasa'i a guje, ya rinka gudu haki yanke shi cikin sahara, nan ya ainihin faɗi cikin sahara ya rasu. Aka je aka samu saboda gudu har wasu daga cikin faratanan shi, wato wasu kumba na kafa shi har sun fara zazzagowa. To shine yan Shi'a da yake ba su san ilimin tarihi ba a ƙasar nan, sai suka zo suna cewa wai Nasa'i ya taɓa rubuta littafi ne wanda yake tarihin Aliyu, sai Ahlus Sunna suka kashe shi. A'a, Nawasib ne. Nawasib kuma a wurin Ahlus Sunna matsayin su ɗaya da ku ƴan Shi'a, kamar yadda ku kuke kin sahabbai, haka Nawasib kuma suke kin Sayyidina Ali.
Amma duk ahli sunna yana ƙaunar Sayyidina Ali. Amma dan Shi'a saboda zindiƙanci sai yake kiran duk wani ahli sunna nasibi, saboda ka'ida cewa wai ba zai yiwu ka kaunaci Aliyu kuma kana ƙaunar su Aisha ba, zuciyar ba za ta iya ɗauka ba. Dan haka in dai ka yadda kana ƙauna Aisha, sai ce to ko ka ce kana ƙauna Aliyu duk ƙarya ne. Dan haka duk waɗannan maganganun da muke fa game da kare Ahlul Baiti ko ba komai ba ne a wurin ƴan Shi'a, har yanzu mu nawasub ne a wurin su. Za su ce ba ma ƙauna Ahlul Baiti, don wai ba zai yiwu kana ƙauna Ahlul Baiti ba kuma kana ƙaunar sahabbai, dole ka ƙi sahabbai to sannan soyayya ka za ta gaskatu. To wannan irin bala'i ne wanga, Allah ya kyauta. Saboda haka jama'a kun ji. Na'am, don haka wannan hadisi Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin shi Al-Khasa'is. Ina fata an gane Khasa'isu Ali. Haka nan al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi, haka nan al-Imam Al-Humaydi, haka Abubakar ibn Abi Shayba, haka nan al-Imam Ahmad, haka nan al-Imam Ibn Abi Asim a cikin littafin shi As-Sunnah. Al-Imam Abu Ya'la ya fitar da shi a cikin littafin Al-Musnad, al-Imam Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Al-Mustakhraj, haka nan Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisi, al-Imam Al-Baghawi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Sharh As-Sunnah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, can wala gizani ne ko gizani?
Ya danganta. Wala yubghidani. Eh, wala yubghidani. Na'am. Menene kake tambaya akai?
Eh, na ba wasu ne ba.
Eh, babu komai insha Allah. Allah yuhibba haka wala yubghida. Ina fata an gane. Eh, na'am.
Wannan hadisi na 129.
Na'am.
A wannan bugu da kana ko ne karin lafazi.
Na me?
Yace kana Shu'ba qultu Ali.
Na'am.
قال شعبة قلت لعدي سمعته من البراء قال إياي حدث.
Na'am. A cikin wani hadisin kenan?
Na 129.
Hadisin Zuhair bin Harbi.
To mun wuto shi can baya kenan ko? Ba ku yi magana da wuri ba, mun yi nisa daga wurin ma.
Hadisi
Eh, gashi nan na ga kalmar ina son. Qala Shu'ba ko? Eh, qala Shu'ba, al-Imam Shu'ba, wato ni ne neman tuwa haka nuskar take, ni ne neman tuwa na tsallake. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce qultu li Adiyin, sai na ce wa malami na mai suna ainihin wato Adi dan Sabit, sami'tahu min al-Bara, wannan hadisin haka ka ji shi daga malamin ka Bara'u? Qala, sai ya ce iya ya haddasa, ni da kaina malam ya koya wannan hadisin. Dan haka maganar ji ma ta kare, ni da kaina malam ya zaunar da ni ya koya mana wannan hadisi. Na'am. To na daga cikin fa'idojin wannan hadisin bayanin alamar ainihin wato imani ko? Cewa kaga mutum yana ƙaunar Sayyidina Ali to dalili ne akan yana da imani kenan. Dalilin da yasa Muslim ya kawo hadisin kenan a cikin babin. An gani? Sannan wa minha anna bughda Ali radiyallahu anhu alamatu min alamatin nifaq. Kin Ali kuma alama munafinci ce. Wa minha anna fihi manqiba azima li Ali. Wannan hadisi yana bayyana darajar Sayyidina Ali mai girma. Haifu kana hubbuhu min al-iman wa bughduhu min an-nifaq. Yayin da annabi ya sanya ainihin ƙaunar Sayyidina Ali alama ce ta imani, kin shi kuma alama munafinci ce. Wa manaqibuhu radiyallahu anhu jumma. Darajojin Ali suna da yawa. Qad kataba al-ulama fiha kutuban kathira. Malamai sun rubuta littafai masu yawa akai. Wa minha, na daga cikin littafan Khasa'isu Ali radiyallahu anhu lil Imam an-Nasa'i, littafin da ke da suna Khasa'isu Ali. To kun ga yanzu idan ya zama misali saboda Imam an-Nasa'i ya rubuta wannan littafi ne ahli sunna suka kashe shi, to yaushe mu ahli sunna yanzu mu zo muna jinjina wa littafin? Bari ka ji wani sirri. Da dan shi'a zai faɗa maka waccan magana, ka tambaye shi ya faɗa maka sunan littafin, zaka ji ya ce maka shi ma bai san sunan littafin ba. Kullun karatun su karatun aku ne. Wato kawai ya je ne an tara su an yi musu lacca. Shi ma wancan madugun nasu ya je ne an tara su an yi musu lacca. Saboda haka me zai biyo baya?
Idan ya zo ba zai iya tuno sunan littafin ba. To su ma waɗannan ƴan ƙananan tsadda da aka faɗa musu, su ma shi ma in ya zo ba zai iya, in ka zaunar da shi ka ce to ka ce Ahlus sunna sun kashe Nasa'i saboda ya rubuta wani littafi, eh, wani littafi ne? Zaka ga yayi shiru. To sunan littafin kenan Khasa'isu Ali. Kamar yadda nace, littafin yana nan muna da shi ne a makarantar nan, hadda Muhazzab ɗin shi wanda malam ainihin Abu Ishaq al-Huwaini ya ɗauka ya tahzibi ya tahqiqe shi. Amma akwai gabar da na tattala ne, sai an je zan ɗauko mana littafin, zan zo in lakhasa mana, in takaita mana saƙon da ke cikin littafin. To zai zama mu ahli sunna muna gaba da Nasa'i, za mu sanya karatun littafin Nasa'i, kuma ko za a ji littafin da saboda shi muka kashe Nasa'i? Rashin adalci ne. Nawasib ne suka kashe Imamun Nasa'i. Kuma mu a cikin aqidar mu ba ma kashe malami dan ya faɗi wata magana da ta saba mana. Bari ku ji aqidar mu, duk malamin da ya magana ba mu yarda da ita ba ko za mu je mu same shi mu zauna da shi. Shi yasa zaka ga a shekaru da komai zaka ji su Sharif Saleh duk sun haife ni, amma zan je in yi sallama in zauna gidan mutum, ba zan koma gefe guda in ce wani ya kafurta ya yi magana kaza, a'a, zan je in same shi. Ala gafarta malam, da girmamawa da mutuntawa, na ji auri kaza ka ce kaza ka ce kaza. Wani lokacin har rungumi littafin nashi in je da shi, ce akramaka Allah, a daidai nan ne na ji ka ce kaza, gashi. Ku je ku tambaye shi ku ji, shin Albani na zuwa gidanka? Gidan rana a Lungu Christian a Wusetu, tun daga gidan shi na Maiduguri har gidan shi na Abuja ba inda ba na zuwa. Kuma ni ya san ni a matsayin mai aqida ta salafiyanci, shi kuma na san shi a matsayin mai aqida shi ta Tijjaniya. Su mu ba mu ce malam wani ya faɗi magana ta saba mana, bari mu tsine mishi albarka, bari mu zage shi, bari mu je mu kashe shi. A'a, bari mu je mu same shi, Allah gafarta malam, eh, magana da kaza kaza, ina dalilin ta, ya bayani akai, shi kenan. In yi maka bayani ka gamsu, madalla. In baka gamsu baka ce sai dai Allah gafarta malam, waɗannan bayanan da kai ban gamsu ba, saboda ni ma ga wasu bayanai da na samu, ko yaya malam zai sake min bayani akai? Haka ake yi. Amma duk da ka jara ku kashe shi, wallahi karatu ya ƙare ne. In kuna da abin faɗe, dan me za ku yi faɗa? So wallahi alazim ba alfahari muke ba, mu ahli sunna masu bin tafarkin salaf, wallahi muna da abin faɗe akan duk abin da ka ji ban yarda da shi ba ko, to ba wai muna kin shi ba ne saboda ta kalidanci, wai wani ya tara mu ya faɗa mana mu ki kaza. A'a, sai ya faɗa mana dalili. In ba haka ba, ina yaro na da ni ban wuce shekara 22 ba, Malam Bakar Gumi ya faɗi cewa akwai hadisin sakin hannu a Nailul Autar. Ina da Nailul Autar naira 35 na saye shi lokacin, na kwashe shi mujalladi 4, na tafi har gidan Abubakar Gumi. Na je na same shi na ce ala gafata malam, ka ce akwai hadisin sakin hannu a Nailul Autar. To ni kuma da yake ɗalibi ne na duba ban gani ba, shine na zo ka nuna mini. Ya karɓa sai ya buɗe mujalladi na farko juz'i na 2, sai ya ce ga sunan. Sai na ga to ai wannan kana Ibn Zubair yursil yadayhi wa taratan yaqbiduhu. Ibn Zubair wani lokacin ya saki hannu, wani lokacin ya rungume. Sai nace ala gafata malam, wannan hadisi ne? Sai ce a wannan ba hadisi ba ne, maganar malamai ce. Nace to ala gafata malam, ai ka ce mana hadisi ne. Yace a'a, in hadisi ne daga annabi kan wannan babu dama, maganganun malamai ne. Na rungumo na al'autar dina na dawo da shi. Shikenan, haka muke yi. Ka je ka samu limaman juma'an nan kaf na Ahlus sunna, waɗannan dattawan nan guda biyu, da malam Sani Gumi da malam Abdulhamid na masallacin Zaria Hotel. Shekara 30 da ta wuce suna limanci, in suka faɗi magana ban amintu da ita ba, zan je in same su har gida. Ba zagi ba komai, ala gafata malam, mu ɗaliban ku ne, mu ƴan makaranta ne, cikin girmamawa. Ba wai ka tafi gaban malami kana karta ƙasa kana hararar shi dan kaza kaza ka kace kaza. To kai in daba ce wani juye ya zama dan daba, in yi harare ka ba sai ka narke ba. A sai ka je cikin mutunta, ala gafata malam, ka faɗi kaza ban fahimta ba. Haka ake yi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. In Annabi ya faɗi magana ba su gamsu ba, sai su ce walima, ya akai, me yasa, me dalili? Sai Annabi ya musu bayani, ya kawo aya faɗa, shikenan, ba wani ɓacin rai. So duk lokacin da kaga cewa kai ba za ka je ka tuntuɓi malami me yasa ya faɗi kaza, ya yayi kaza ba, alama ce akan baka da dalili ne. Don haka dole sai ka ja baki kai shiru.
Amma wallahi jama'a, kaf a Najeriya nan duk malamin da ka ji ban je na zauna da shi ba, wallahi bai yi maganar da na ji ba mini ba ne. Amma ma damar yayi magana da na ji ba min ba, zan je in same shi. Algafarta malam, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Don haka waɗansu waɗanda memorinsu is shallow, na rinka samun su ne shekara 30 da ta wuce. Don haka a lokacin ana ce min yaro. To yanzu aka ce Albani ya faɗi kaza, sai su ce yaron nan. In ka ce wa ɗan shekara 20 yaro, anya ɗan shekara 50 ko 40 da baka ce mishi yaro? To shi yasa na ce kwakwalwar is shallow, ba ta reading. Amma bayan shekara 30 kai kanka baka duba haka kake sanda kake lokacin da ya same ka. Ko kun fahimta jama'a? Haka al'amarin yake. Haka muke ko a Saudi Arabia wallahi. Shi yasa yanzu da za mu tafi jarabawan nan da ɗalibai muka yi targetin Ramadan, don ina so in je in zaunar da su gaban manyan malaman duniya su ga ɗalibai ne za su rubuto tambayoyi daga ko'ina a duniya. Ana jiran Mashhur ya zo, ana jiran Ali Hassan ya zo. A littafin ka ka faɗi kaza, ba rashin kunya ba ce. Zaka ji ya ce shekna algatu malam, ka ce kaza, ka ce kaza a littafin ka, sai ya ce a ina, sai ya ce a wuri kaza, sai ya ce ayya ga abin da nake nufi, ko ma shafi kaza ka gani. Shikenan sai ka ji ya ce masha Allah, masha Allah, barakallahu fik shekna. Shikenan. Amma a Najeriya sai ka ji ya ce kafirin banza, kafirin wofi, ku je ku kashe shi. Ba haka ake yi ba, ba su koyar da ku ladabi ba ne, sun cuce ku. Ba a zagin malami, ba a dukan malami, ba a kashe malami. Luhumul ulama aka ce masmuma. Zagin malamin kai ko kai gulmashi guba ce, zaka amayo ta wata rana. So duk abin da malami ya faɗi, bi ghaddin nazar, yana ɗariƙarka, yana ƙungiyarka, ko ina yake, sai ka je ka same shi da girmamawa. In ka je ka same shi kuma kai mishi sallama. Ko da ƙungiyar ku ta hukunta ku ba kwa sallama ga wani, sai ka daure ran nan ka saba ƙungiyar ka, dan ƙungiyar ka ba ta manzon Allah bace, balle ka ce abin da ta faɗi shine final. Ka same sai ka ce assalamu alaikum akramakallahu, ni ɗanka ne ala gafata malam, ni yaron ka ne ala gafata malam, ni kazan ka ne, duk ka faɗi waɗannan abubuwa na girmamawa da mutuntawa. In ya so daga ƙarshe sai ka ce to ala gafata malam, na ji kana wa'azi ne ka faɗi wata magana kuma ka faɗi wani littafi, shi nake so in ji yaya bayani yake.